بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan. Ya ku inda kuka yi imani, hakika ne giya al-muskiru, ma'ana abu mai sa maye, allazi yukhamiru al-aqala, wanda yake rufe hankali, shi ba sai abin da aka ayyana aka ce giya ba ne ya zama giya. A'a, kullum muskirin haramun, duk abin da zai wato zai sa maye, zai sa ka maye, wannan haramun ne, sunan sa giya. Wal maisur, da kuma tata, shine alqimaru kenan. Yawa albam shine wasu shine daga kamar wato allaib kenan bil mala'i, shine abubuwa da ake yi na wasa wanda wani zubin zai zamo an sa kuɗi a cikin wannan sha'anin cacar. In dai har ya zamo shi ƙimar ɗin an sanya kuɗi a cikinsa, to wannan ijma'an a gurin malamai haramun ne, ya zama ƙimaru, shine maisar. Idan ya zamo kuma ba a sa kuɗi a ciki ba, kawai abu ne ake yi wanda ya zo da sigar cacan, to wannan akwai saɓani gurin malamai, ko dai haramci ko karhanci. In ya zamo kuma a'a, zai janyo har a tauye wata farilla daga cikin farillan Allah, to wannan shi ma ya zama haramun. Shi mai suru, shi yasa Allah ya ce haƙiƙa giya wal mai suru da caca wal ansab, shine al asnam, shine gumaka, wal azam wal azalam idahul istiqsami kenan. Akwai kyamari wanda su a can jahiliya suke yin kamar istihara su da su na jahiliya. Abubuwa ne ake samu kamar wasu itace ne, shi wanda yake tsaye a nan ƙofar Ka'aba, yake gajin Ka'aba, to a hannunsa abin yake. Idan ka zo za ka yi wani abu, a jikin ɗayan an rubuta yi, a jikin ɗaya kuma an rubuta kada ka yi. Saboda haka idan ya zo ya girgiza ya jeho abin da wannan istihara ta bayar, to za a yi amfani da shi. Shi ne ya ce Rudson, kowane ɗaya daga cikin waɗannan Rudson datti ne, ma'ana khabisun mustaqzarun min amalin shaytani, datti ne abin kyama daga cikin aikin shaytan, allazi yuzayyinuhu, wanda shaytan yake ƙawata shi. Fajtanibuhu, dan haka shi rujusun ɗin nan, kowanne daga cikin nan rujusun ne. Dan haka Ubangiji ya ce ku nisance shi da giya, duk abin da zai sanya hankalinka ya tafi, wannan giya ne, hamur ne. Yanzu kamar ƙwaya da ‘yan yau ake amfani da ita, ko irin magunguna da mutane haka kawai mutum zai samu ya yi amfani da shi ya sha shi don hankalinsa ya tafi, to wannan duk haramun ne. Duk mai yin haka ya aikata haramci. Su wiwi, su sholiso da sauransu, ko menene inda zai sa maye, kullum muskirin haramu, haka manzon Allah ya faɗa.
Ko kuma gumaka, ko kuma shi sha'anin caca ɗin nan, ko kuma al'azalam ɗin nan, wannan kyamari wanda suke amfani da shi a jahiliya. To akwai kuma irin ma na yanzu shi azlamu ɗin. Yanzu abin da za ka yi, ka yi amfani da shi kana neman bincike akan gaibu, ai kaga wannan shi ma azlamu ne, ai azlamu ne, babu kyau. An san istikhara ta shar'an wadda shari'a ta ce a zo da ita, ga ta nan wadda ta zo a cikin hadisi sahihi wadda manzo Allah ya faɗe ta, za ka yi sallah raka'a biyu, kai Allahumma inna nastakhiruka, ita ce wadda sunna ta zo da ita. Amma abin da zai zo ana binciken gaibu ko abin da za a yi nan gaba, wannan gaskiya dai a addini a zo ana binciken gaba, ko me za a yi kaza, gobe me za a yi kaza da kaza, wannan babu. Shi yasa kan Ibn Ata'illah yake cewa tashawufuka, wato mutsin kayanka fi malaka min alquyubi, akan abin da yake tare da kai na aibobi, shi yafi alheri akan ka dinga sun kaye abin da ya faku gare ka. Gwanda ka tsaya ka dinga tono aiban kanka, kana ganin aibubukan kanka dan ka gyara, da ka tsaya kana tunanin aibu, kana bincike akan abin mugayyabatu wanda Allah ba zai tambaye ka wannan ba, ba zai zamo ma wata alheri a cikin addinin ka ba ko ga waninka. To yanzu ka binkito wani ban shi da lafiya, ai wani ne mai jifa, kana ta kwakule sai an gano waye. To dole ne ka gano? Kuma duk abin da ka gano wani abin ƙarya ne zaka gani. Tunda ai kai baka ga matsarkakakken da komai naka ko mafarkinka zai zamo gaskiya ba. Mafarkin annabawa shine gaskiya. Amma kowane ne kai, in dai ba wanda ya tsarkaka yake kan warasa sosai daga shugaba ba, sai shedan ya zo ya dinga wasa da kai. Shine ya ce Allah ya ce fashtani buhu, kun nisance shi wannan rijistin, ay ar-rijsa al-mu'abbara bihi an hadhihi al-ashiya'i an tafa'aluhu, kun nisanci wa'annan dan kada ku aikata su, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku za ku rabauta. Shi yasa ita wannan ayar ita ce ta zo ta yi haramcin giya ga baki ɗaya. Kaga da farko farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, a lokacin ba a haramta shan giya ba. A ba a haramta shan giya ba. Lokacin in ka sha giya daidai kake da ka sha wani lemon ka ko ka sha ruwa. To daga ba sahabbai sai suke tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama akan sha'anin giya. Shikenan sai wannan ayat ta cikin Bakara ta zo, yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Suna tambaye ka ya Rasulullah game da sha'anin giya da caca, ka gaya musu akwai amfani gare su kuma akwai zunubi a ciki. Amfanin mai cinikinta zai ciniki zai samu kuɗi, ƙarshen ta wanda zai sha ta yi masa wani magani da sauran amfanuka, ga kuma rashin amfani a ciki. Saboda haka da wannan aya ta sauka, wasu sun kyamace ta, wasu kuma ba su daina sha ba. Shi yasa yana nan cikin Sahih Bukhari, ko sanda aka yi yaƙin Uhudu, akwai daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam sai da suka sha suka sha suka bata yaƙin, amma a lokacin sunan ta ruwa. A fahimta ruwa ce, ai ba a haranta ba, Allah bai ce kar a sha ba. To sai daga baya kuma sai wannan aya ta zo kuma, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. To daga nan shikenan sai suka daina shanta, wasu damun sun janye, wasu kuma sai suka janye mata, sai in sun shata abin da za ta sa su zai kai har lokacin sallah, to ba za su shata ba. To ana nan, ana nan, ana nan, wata rana sayyidina wato Ali dan Abu Talib ya ji ya yanko ciyawa, ya samu wani wato raƙuminsa da ya samu a cikin ganima ta Badar, yana ciwata, yana ba shi abinci da niyyar zai sai da shi, zai amfani da shi gurin walimar aurensa da Sayyida Fatima a shekara ta 2 da hijira. To sai Sayyidina Hamza ya zo, lokacin ya sha ita wannan ruwan, don a lokacin sunanta ruwa. Yana zuwa sai ya ɗauki wuƙa ko takobi da yi kan wannan raƙon na Sayyidina Ali, sai Datse masa toransa. Ƙarshe dai sai yanke wannan raƙumin, raƙumin nan ya faɗi. Sai na Ali da ya ga haka, to sai to gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa sai ya samu shugaba alaihi salatu wassalam tare da wasu ba'adi daga cikin sahabbansa. Yana zuwa sai yake gaya wa shugaba ga abin da ya faru, ga abin da Sayyidina Hamza yi. To an ce a nan ne tunda aka yi wannan, kasan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah yana kishin shugaba. To an ce sai Sayyidina Hamza ya shigo, yana shigowa sai yake cewa hal amtum illa abidul la'abai, yanzu duk wanda yake nan ai bayin babana ne, kuma wannan abin da ya sha ne sa shi ya faɗa haka. To ka san kuma Allah ba zai bari ba. Ai yana faɗan wannan, an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi, sai ya fito daga inda suke zaune, amma ya fito haka ya ɗan juya musu baya, ya ɗan juya bayansa haka kamar da baya da baya haka, shugaba ya ɗan juya baya alaihi salatu wassalam. Malamai sun ta bayanin akan sha'anin wannan kamar juyawar da aka yi. To daga nan ne sai kuma wannan aya ta sauka, sai aka haramta magiyar gabaki ɗaya, aka ce gabaki ɗaya ma fajtini buhu, ku nisance ta. Shine Anas ya ce lokacin da wannan aya ta sauka muna gida su Dalhatu, ina ta zuba musu ita wannan ruwan, ina ta shayar da su suna sha. Ana cewa ga aya ta sauka an haramta shan giya, ya ce a ranar muka dinga fito da tulunan giya muna ta watsarwa. A wannan rana a Madina duk kof gidan da kaje za ga tulun giya an fasa shi an watsar da shi. Ka ji sahabbai, ana cewa kaza a take za su. To haka ake so, ana cewa Allah ya ce, shugaba ya ce, to zartu. Shi yasa yana daga cikin hadari, kar ka zo kuna magana da ɗan uwanka ya ce qala Allahu qala Rasulullahi, ka ce to ai kaza, a'a. Ana cewa annabi ya ce, yi shiru. Ɗayan aka ce shugaba ya ce kuma an gama magana. To Allah ya ce, ka ce to ai malam wani, a ba an ce annabi ya ce, ka ce malam wani ya ce. Ɗayan aka ce annabi ya ce, Allah ya ce, to yi shiru. In ma da wata magana bai fuskanci ƙaulin ba, to ka girmama wannan faɗin na annabi da faɗin da aka faɗa na Allah, sai ka shiru tukunna. Yawwa, to shine. To mu je.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a. Haƙiƙa dai shi shaytan yana nufin ya afkar da gaba da ƙiyayya tsakaninku fil hamr wal maisiri, a cikin sha'anin giya da kuma sha'anin caca. Iza ataytumuhuma lima yahsulu fihima min ash-sharri wal fitani, idan kuka zo wajen giya da wajen caca. Shi yasa ba inda zaka ga wato fitintunu suna motsawa da adawa irin a mahallin giya ko mahallin caca. Na farko za ga akwai da mutane, to ita giya ai hankali ya tafi, ba a ba shirman da ba za a yi ba. Yanzu da mafi aksari abin da yake faruwa a yanzu na ta'addanci da ake da kwace-kwacen waya da menene da ake, duk giya ce, duk maye ne. Masu yi za ga ƙwaya suke sha, ƙwaya suke sha, suke abin da suka ga dama, hankali ya tafi. Shi yasa yana daga cikin maƙasudi na shari'a, daga cikin maƙasudu na shari'a, abin da shari'a take tsarewa take kiyayewa akwai hankali. Duk lokacin da aka ce an kawar da wannan tsari kuma kowa yana shaye-shaye, hukuma, al'umma sun ba da damar kowa ita shaye-shaye, to komai rushewa zai. In ba hankali ina sha'ani mala. Ka ji da abin da Allah yake, shedan yana nufin ya afkar da adawa da kiyayya a cikin sha'anin giya da caca. Ko koken ce ita ma duk giya ce, tunda za ta sanya ka ɗan wani yanayi wanda ba yanayin ka ba. Kana shan ta ƙarshen ta ba abin da mutum ba zai yi ba. Waya suddakum, kuma ya tsare ku bil ishtigali bihima, da shagala da su, an zikirin layi, gabarin ambatan Allah, ya hana ku tuna Allah, ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku karatun Alqur'ani, duk a cikin sha'anin giya da caca. Sai Allah ya ce wa anis salati, musamman sallah.
Tunda ya ce an zikirin layi, ai sallah ta shigo. In ka ce zikirin layi, sallah ita ce akbaru zikirin ma, zikiri ce, amma bacin ya ce an zikirin layi sai ya ce wa anis salati, musamman sallah, habbaha bi zikiri ta'ziman laha, ya keɓance ta da ambato don girmama sha'anin sallah. Sallah girma ne da ita. Yawa, sallah girma ne da ita. Shi yasa zaka ga wato shugaba sallallahu alaihi wasallama daga cikin wasiyoyinsa na ƙarshe da yi da al'ummarsa shine sallah. As-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salatu wa ma malakat aymanukum. Sallah, sallah ita ce wato abin da yayi nuni ya daga cikin ƙarshe-ƙarshen wasiyoyin shugaba magana akan muhimmancin sallah. Shi yasa kuma za ga hatta mu nan a cikin ɗariƙar Tijjaniya yana daga cikin babban sharaɗi na farko a cikin ɗariƙar Tijjaniya kula da sallah a kan lokaci da yin ta cikin jam'i. Shi yasa ma in baka riƙe wannan sharaɗin na kula da sallah ba, kai ba Tijjani ba ne. Shine sharaɗi na farko, kula da sallah, yin ta akan lokaci. Duk salsalolin ɗariƙa na shugabanni in ka duba za ga shi suke gabatarwa a farko, kula da sallah. Saboda in ba sallah ai ba addini, in ba sallah ba musulunci. Fa hal antum muntahuna, yanzu za ku hannu an itiyanihima gabarin zuwa wa ita khamru da maisir, ba za ku hannu gare, za ku hannu gare su? Ma'ana yana nufin ko ku hannu gare su. Kuma kaga a nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala dan ya nuna, dan ka san hanin da aka yi a nan wajen na haramci ne, ba wai hani ne na karhanci ba. Sai wajen hanin caca da giya sai aka ɗauko wato gumaka aka cakuɗa su. Kowa da ya san gunki, gunki ai shirku ne, ai kafirci ne. Amma a cikin hanin su bacin an ce hamru wal maisuru, sai aka gabatar da gumaka, wal azalamu sai aka hada da su dan a nuna girman laifin shan giya da kuma ita caca. Ita kuma cacan nan mun yi bayani, yawa wasa ne kawai. Duk wasan da zai zamo za a sa kuɗi kana zaune, an ce abin da ya sama ake ce mata maisir, saboda a ciki akwai samun kuɗi biyu sirrin cikin sauƙi a ciki. Kana zaune kawai ka buga caca ka samu kuɗi. Kana zaune ai abu kaza abu kaza kaza ne, shikenan kuɗi su zo. Kana zaune shikenan abu dai gaibu, wasa dai kawai. To in dai ya zamo akwai kuɗi a kuɗi ya shigo cikin wasan, to wannan haramun ne ijma'an gurin malamai. Don haka sai mu kiyaye, kar a ta shigo mana komai muna fatsawa. Wani zubin sai a shigo mana da na abu ban sani ba ma ko cacacce, kai baka san me kake ciniki ba, a kawo ma cinikin abu kai baka san me ka siya ba, baka san me aka siyar ma ba, kai dai ka ba da kuɗi daidai kawai an wani abu an yi ciniki an turo ma kuɗi. Ban san hukuncin sa ba dai, amma dai mu dinga duba dai mu gani. Yawwa, to mu je.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa atiqullaha wa atiqur rasula, ku ba Allah, ku bi manzon Allah. Nan wajen duk inda kaga wa atiqu yawanci sai kaga Allah kawo annaba a ciki. Duk da cewa akwai inda kuma zaka ji ya ce wa atiqur rasula din kuma bai faɗi bai kafin sa bai kawo wa atiqullaha ba, dan ya nuna ma cewa shi bin annabi shine bin Allah. Can wani wajen a cikin Ali Imran kuma ta ce ma man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In ka bi annabi bin sa din haƙiƙa ka bi Allah din. Saboda kullum abin faɗa hadarar guda ɗaya ce, manzo Allah bawan Allah ne, amma hadararsa hadarar Allah ce. In ka nufe shi, shi yasa in kai mun rashin ladabi Allah ka yi wa, in ka zo gurinsa, ka zo gurinsa nan ne ƙofar Allah. Shi yasa Allah kullum sai ga in yana jam'i zuwa gare shi, to turo jam'i yake zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine an fuskanci Allah kenan. Wa atiqu Allah wa atiqur rasula, ku ba Allah ku ba annabi sallallahu alaihi wasallama, wa hadaru al ma'afiya, ku ji shayin sabo sabawa Allah. Fa in tawallaytum an ta'ati, idan kuka ba da baya ga barin da'ar Ubangiji, fa'alamu annama ala rasulina al balagul mubin.
To ku sani haƙiƙa dai abin da yake ga wajen jakadanmu shugaba sallallahu alaihi wasallama shine isarwa wadda take mabayyaniyar isarwa, shine albalagul bayyini wadda za ukum alaina, kuma sakamakonku yana wajenmu. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Wannan ayat ta sauka ne lokacin bayan haramcin giya da caca ya sauka. To sai sayyidina Abubakar da wasu da Allah ya kare da gare shi da wasu shashin sahabbai suke tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullah, ai akwai ɗan uwanmu waɗanda suka mutu wanda kuma sun shashata, wasu ma suna cikin shan ajalinsu ya zo, kamar yadda muka bayani sanda za a tafi Uhudu akwai wanda sai da suke takalma lokacin haramcin bai zo ba, suka sha giyar tukunna sannan suka tafi fagen yaƙi. Wasu kuma suna cikin sha'anin cacar lokacin ba a haramta ba, kuma sun riga suka mutu a cikin haka. To shine Allah ya ce laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun, ai babu laifi akan waɗannan da suka yi imani suka aikata aiki na gari, babu laifi gare su fi ma tsa'imu cikin abin da suka kai bakin su, akalu min al-khamr wal maisir qabla tahrimi, abin da suka kai bakin su na sha'anin ita giya wal maisir, ko abin da suke na caca suka yi amfani da kuɗin kuma suka ciyar da kawunan su da wannan babu wani laifi a kansu. Idan mattaqau al-muharramata, amma idan suka ji sun yi shayin abubuwa wanda suke ababen haramtawa, wa amanu suka yi aiki na gari, wa amilu salihat, wa amanu suka ba da gaskiya, suka yi imani cikakken imani, wa amilu salihati suka yi aiki kyawawan ayyuka, sun mattaqau sannan kuma suka ji shayin Ubangiji ne, suka kiyaye Allah, wa amanu suka kuma yin imani, ai sabatu ala taqwa wal imani, suka tabbata akan imani da taqwa, sun mattaqau sannan da suka daɗa kiyaye sha'anin Allah, suka daɗa jin tsoron Allah, wa ahsanu al'amala suka kyautata ayyukansu. Kaga nan wajen ya faɗo idza mattaqau sun mattaqau sun mattaqau har sau uku. To kamar kaga yadda wasu malaman suka faɗa, kamar yana magana akan maratubu na addini kenan. Kamar na farko wato idza mattaqau a cikin muqamin Islam, idza mattaqau na biyu wa sun mattaqau shi kuma a cikin muqamin imani, sannan kuma a zo cikin muqamin na uku kuma shine cikin muqamin ihsani. Tunda kaga hadisin nan da Jibril ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga ya tambaya akan al-islam, ya tambaya akan imani, ya tambaya akan ihsan. Kuma a ƙarshe aka ce fa innahu Jibrilu jaa yu'allimukum dinakum, ya zo ya sanar da ku addini. Kaga islam, imani, ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa, bi ma'ana annahu yusibuhum, ma'ana Ubangiji zai saka musu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd, ai wallahi Ubangiji zai jarrabe ku bi shay'in da wani abu yursiluhu lakum, da zai aiko muku min as-sayd na daga dabbobin farauta, tanaluhu ay sigara minhu aydikum wa rimahukum. Wato Ubangiji zai jarrabe ku da wani abu daga cikin dabbobin farauta wanda hannuwanku za su iya cin masa, kamar ƙanana irin su irin kamar wani abin farauta, kamar irin su kamar ka ce ko fara ko makamancin haka, wanda za a iya kama shi da hannu.
Wari ma hukum, da kuma wanda za ku iya cin masa da mashinku, shine alkibaru minhu, kamar irin su jimuna ko manya-manyan abubuwa na daji wanda ba zai yi ku farauto su ba sai da makami, sai da mashi. To Ubangiji zai jarrabe ku da wannan. Wa kana zalika bil Hudaybiya, wannan ku a Hudaybiya ne. Wa hum muhrimuna, alhal lokacin sahabbai suna cikin harama, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito ya nufi Maka a shekara ta 6 da hijira, da sahabbai kimanin mutum 1,400. To an sani kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk ya haramta ga duk wanda ya ɗauko niyyar harama da hajji da umara, kana shiga cikin harama to an haramta ma farauta. Daga cikin abin da aka haramta ma ba magana ka farautu wani abu, dabba farauta. To shine ya ce Ubangiji kuma zai jarrabe su da wannan. Dan haka sai su zo, sai suna tafiya, an zauna a zango, sai ka ga wani zomo ya shigo tsakaninsu, sai dai tsaya suna kallon sa. Ba shi da mun kanta cikin Sahih Bukhari ba, hadisin Abu Qatadata, wanda sun to shi bai ɗau harama ba, sai suka ga wani jakin dawa, sahabbai suna kallon sa, sai wannan ya kalli wannan, to kuma suna son sa amma ba da masu farauce shi. Shi kuma Abu Qatadata bai ɗau harama ba. Ka ƙarshe shi Abu Qatada shi ne ya ɗauki mashin sa ya bi wannan jakin dawan, ya je ya kamo shi, ya yanka shi, ya gasa shi, kuma ya ba su suka ci. Saboda idan kana cikin harama ba dama ka ci, ko wani ya je ya kamo saboda kai, shi ma ba zai ba kai amfani da shi ba. Amma idan ya kama ba dan kai ba, kawai ya kama yana gasa kwado ya ce in gwamna ba kai dan yi ba, wannan kuma sai ka ci. Haka Allah ya shar'anta. To shine a lokacin Ubangiji zai jarrabe ku da wannan. Ubangiji ya yi muku haka ne li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, domin Ubangiji ya bayyanar da wanda zai ji shayansa a fake, ay halun ay ga'iban, alhalin yana fake, walam yarahu, bai gan shi ba, fa yashtanibu saida, sai ya nisanci ita wannan dabbar ta farauta. Famani ita da ba da zalika, wanda ya ƙetara annahya anhu, hanin nan bayan an hana shi kuma yayi fasadahu, ya je yayi farautar, falahu azabun alim, to azaba mai raɗi ta tabbata gare shi. Shi Allah shi yake shar'anta abin da ya ga dama, ba za ka ce dan me dan me dan me ba, yadda ya ga dama yake yi. Yawwa, a cikin abubuwa na shari'a akwai abin da yake ma'qulul ma'ana, akwai abin da yake gaira ma'qulul ma'ana, akwai abin da shari'u yana faɗa ka yi shi ko ya hana ka, kai da kanka zaka gane dalili. Yanzu nan da aka faɗa aka ce kada a sha giya, ai ko ba ai ma bayanin me dalilin haramta ta ba, kai ka sani, ka san abin da giya take sawa na illa, ka sani. Amma yanzu kamar wannan, in kana cikin farauta, cikin harama ka kai farauta, ko kuma a'a in ka rasa ruwa yi taimama, za ka fahimci hikimar wannan? Baka sani ba. Allah ya ce yi yi. Shi yasa duk abin da shari'u ya zo ya ce yi, kawai tafi a kai. Na'am, falahu azabun alim. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليقضى عنه، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku kashe dabbar farauta wa antum hurum, alhalin kuna cikin harama da hajji ko umara. Muhrimuna bi hajjin aw umratin, kuna masu ɗaukar harama da hajji ko umara. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe shi daga cikin ku, ya kashe dabbar farauta daga cikin ku muta'ammidan da gangan, Fajaza'un bitanwini kenan, wa raf'u ma ba'dahu, sai ya zamo abin da zai zo kuma sai ya zamo mislu. Idan kuma kai idafa fajaza'u misli, shi ka karanta ko fajaza'u misli, to fajaza'u misli ma qatala, sakamakon abin da ya kashe wato minan na'ami na dabbobi shine ya tabbata gare shi. Ya hukumu bihi zawa adalin minkum, ma'ana kwatancin abin da yake na dabbobi shine ya tabbata gare shi. Ya hukum bihi zawa adalin, mazaje guda biyu daga cikinku za su yi masa hukunci, ai bil misli, da kwatancin abin da ya kashe din na farauta, za a samu wasu mazaje ƙwaya biyu su yi masa hukunci akan haka. Lahu ma fitnatun yumayyizani biha ashbahal ashiya'i, wanda suke da wato fitina yadda za su ware kamancicicen abubuwa, wane abu kaza yayi daidai da kaza. Wa qad hakama Ibnu Abbas wa Umaru wa Ali radiyallahu anhu fin na'amati bi badanatin, ya ce haka sayyidina Ibnu Abbas da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali suka yi hukunci akan wanda ya farauci jimina, sai suka ce wannan yayi daidai sai ba da katuwar taguwa. Wa Ibnu Abbas wa Abu Ubaida fi baqaral wahashi wa himarihi bi baqaratin, da Abu Ubaida da Ibnu Abbas kuma su kuma suka yi hukunci a cikin jakin dawa, idan ka farauto shi sai suka yi hukunci a samu saniya a bayar. Wa Ibnu Umara wa Ibnu Auf fi zabyi bishatin, shi kuma da Ibnu Umara da Abdurrahman dan Auf suka yi hukunci da a cikin wanda ya farauto barewa shi kuma ya ba da akuya. Yawa, ai daman kaga faɗa da ya ce musulma qatala minan na'am, sai ya ce ai shibhuhu fil khilqati, dabbar da za a kwatanta ta wadda ta yi kama da ita cikin halitta, idan ka kamar jimina katuwa ce, sai aka hukunci da ita da taguwa, sai a samu ko wadda ta yi daidai da ita kamar wajen sha'anin ko ƙirar halitta ko yadda take cin abincinta da sauran inda suka kamanceceniya. Shine ya ce wa hakama biya Ibnu Abbas wa Umar wa gari ma fil hammami li'annahu yushbihuha fil abdi. Kaga Ibnu Abbas da Sayyidina Umar su kuma sun yi hukunci akan wanda ya je ya farauto barewa, shi kuma wato fil hammami wanda ya farauto ta tabara ta maka, kawai ka farauto ta ka kama ta, shi kuma suka ce to wannan sai ba da akuya. A'a, ya haka? Sai suka ce li'annahu yushbihu fil abbi, domin sun yi kama gurin shan ruwa. Tattabara ai za ga shan ruwan ta kwankwada take, za ga zuƙa take, zuƙa take, to wai yayi daidai da kamar ita barewa, sai su kamanta ta da wannan. Hadayan, ai halin cewa wannan sakamakon hadaya ne baligal ka'abati, wanda za a isar da shi har zuwa ga Ka'aba, ai ya bulugu bihil harama, zai isa, za a isa da shi wannan abin da za a biya na hadayar har zuwa harami, fa yazbahu fihi wa yatasaddaqu bihi ala masakinihi. Shikenan an je nan harami, a nan harami za a yi sadaka, za a raba almajiran da suke cikin harami. Wala yajuzu an yazbaha haythu kana, bi halatta mutum ya yanka inda yake ba, sai an zo nan cikin harami, tunda Allah ya ce hadiyan baligal ka'abati. Na'am. Au alaihi kafaratu, ko kuma shine fa in lam yakul lisayd muslim minan na'ami kal usfur wal jaradi fa alaihi qimatuhu. Idan ya zamo kuma ita dabbar farautar da mutumin ya farauto batta da abin da za a daidaita ta da shi, to sai kamar ko tsuntsu ne ko fara, to sai a yi mutum kimar abin sai ya biya. Au alaihi kafaratun, ko kuma yayi kafara, kaga ala tahayyur kenan, ko kuma yayi kafara in waje da hu, in ya samu damar yin kafara. Ita kafara shine ya ce hiya da'am masakina, shine ciyar da miskinai min galibi qutul baladi, daga abincin wannan garin, abin da yake shine marin jayi a abincin wannan gari, ma yusawi qimatal jazai, abin da zai daidai da kimar sakamakon, li kulli miskinin muddin, kowane miskini za a bashi muddu. Misali sun yi hukunci ya farauto barewa, shikenan akuya ce zai bayar, to shikenan sai a masa kimar ita akuyar za ta yi nawa.
Ai za ta yi kaza a cikin sha'anin kuɗi. To shi kuma wannan zai auni kamar wato mudu nawa na abinci. Misali sai ce zai auni kamar mudu 20, shikenan sai ya samu miskini 20, kowa ya bashi mudu ɗaya. Aw adali zalika siyaman, ko kuma kwatancin haka yayi azumi adadin kowane mudu, in ya kai mudu 30 yayi azumi ƙwaya 30, ya sumuhu an kullu muddin yawma, kowane mudu ya masa azumi na rana ɗaya. Allah ya ce wannan li zuqa wa bala amrihi, domin ya ɗanɗani nauyin sakamakonsa. Abinda aka ce kada yayi yayi, to ga abin da zai yi. Afallahu amma salaf, Ubangiji ya yi rangwame da abin da ya wuce min qatalin saidi, na kashe dabbar farauta qabla taharimi, tun kafin a haramta shi. Wa man ada, wanda ya dawo yayi bayan an haramta, fayantakumullahu min, to Ubangiji zai masa hukuba. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, galibin ala amrihi, marinjaye ne a cikin lamarinsa, zuntiqami, kuma ma'abucin kamu ne da yin ukuba mimman asahu, da wanda ya saba masa. Wa ulhiqa bi qatlihi muta'ammidan fi ma zukira alhaba. Can da ya ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe shi da gangan, ya faɗi sakamakon abin da zai yi, sai ya ce to an riskar inda kuskure ma ka kashe, ko da kuskure ne ka kashe shi ma ɗin abin da za ka yi kenan. Wannan wata alfarma ce da Allah ya wa harami. Allah ya alfarmanta haramin Makka da haramin Madina. Kana cikin harama ma in ka nufo haramin Maka, dabba ma ta kuɓuta, ba za ka farauce ta ba. Shi yasa dabbobin da suke cikin harami ma, kewayen harami, kai shukar da take ciki ma ba za ka cire ta ba, ta aminta. Duk abin da mutum ya ma in ya shigo cikin haramin Allah, to wannan ya kuɓuta, saboda Allah ya amintar da shi haramin Allah, babu wani abu na cuta da ake so ya nufo shi. Na'am, to mu je.
وإن لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Uhilla lakum saydul bahari ayyuhan nasu halalan kuntum aw muhrimina, kuna cikin harama ko ba cikin harama ba, an halatta muku wato dabba ta ruwa, an takuluhu, ku ci. Wa huwa ma la yu'ishi illa fihi, shine abin da baya rayuwa sai a cikin ruwa, ka samaki kamar kifi, bi khilafi ma yu'ishi fihi, sabanin abin da yake iya rayuwa a cikin sa, wa fil barri, akan tudu. In dai ɗan ruwa ne, to wannan kuna cikin harama ko ba kwa cikin harama, wannan shi kenan an halatta muku shi. Wa ta'amuhu, da kuma abincin da yake cikin ruwa, ma yaqzufuhu mayyitan, abin da ruwa yake jefo shi a mace, wannan in dai ɗan ruwa ne ko matacce ne sai ka ci. Ne hadisi nan kaga da yake cewa aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan sha'anin ruwa da abin da ke, sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Shi ruwan kogi tahuri mai tsarki ne, alhillu maitatuhu, mushensa kuma halal ne. Duk abin da ya zamo a cikin ruwa yake rayuwa, in ka ɗauko shi cikin tudu ba zai rayu ba, wannan halal ne ka ci. Amma badda abin da yana iya rayuwa a cikin ruwa, yana iya rayuwa a cikin tudu, badda wannan. Idan kuma alhanzir ne na cikin ruwa, dan alhanzir haramun ne, to sai ga alhanzir a cikin ruwa ko jaki na cikin ruwa, to shi kuma wannan malamai sun yi saɓani a kansa, akwai maganganu a kansa. Mata allakum, Allah ya muku wannan ne don jin daɗi gare ku, takuluna ku ci, walis sayyarati, da kuma saboda matafiya daga cikin ku su yi guziri da shi. Wa hurrima alaikum saydul barri, an haramta muku farautar abin da yake kan tudu, huwa ma ya ishi fihi min alwahshil ma'kulu an tusudduhu, shine abin da yake rayuwa akan tudu daga dabbobin da ake ci, ku farauce shi. In dai kuna cikin harama, to ba dama ku farauci abin da yake rayuwa akan tudu ba na ruwa, ma dumtum huruman, muddin kuna cikin harami. Falau sadahu halalun, idan wanda ba a cikin harama ba ya farauto shi, fal muhrima akluhu, kaga shi mai harama zai iya ci, kama bayyanar sunnata, kamar yadda sunna ta bayyanar da haka. Kaga Can wani daga cikin sahabbai da ya kamo shi jakin dawa, kaga ya gasa shi, ya zo da karfatarsa gurin shugaba yana cikin harama, ai kaga ya kawo shugaba wannan sallallahu alaihi wasallama, kuma shugaba aka yi amfani da wannan abun. Yawa, saboda yayi ne ba dan wanda yake cikin harama ba. Kaga a zamanin Sayyidina Usman shi ma irin wannan ta faru. Wani ya ga Sayyidina Usman yana cikin harama, an to ya je farauto jakin dawa, ya yanka, ya kawo Sayyidina Usman. Sayyidina Usman sai ya kici. Ina nan mun yi shi a Muwatta. Shikenan sai ya ce wa da jama'arsa, ku ku ci, ni an inna ma si da la'ajali, ni an yi farautan ne saboda ni, saboda haka ni ba zan ci ba, ku sai ku ci. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharuna, ku dishayin Ubangiji wanda zuwa gare shi ne za a tattara ku. Na'am.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Ja'alallahu al-ka'bata al-baital harama, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya Ka'aba al-baital harama, ɗaki wanda yake abin alfarmantawa, kiyaman linnasi, ya zamo kariya ga mutane, ya zama mai tsayawa mutane, ay ya qumu bihi amra dinihim, ya tsayawa mutane, ya tsare musu lamarin addininsu, bil hajji ilayhi, ta yin hajji zuwa gare shi, wa dunyahum, da kuma lamarin duniyarsu, ya amunu dakhilihi, wanda ya zamo ya shigo cikin haramin Maka ya zama ya aminta, ya tsaya wa mutum nan, kana shigowa ka shiga cikin aminci. Wa adamu ta'arrudu lahu, da kuma rashin bujira zuwa gare shi, wajabyu samaratu kulli shay'in ilayhi, da kuma janyo ƴaƴan dukkanin itatuwa zuwa gare shi. Ba inda ake shuka wani kayan marmari a Maka, amma ba inda zaka je kaga kayan marmari zuwa Maka. Allah yi wajen albarka. Wa shaharal harama, da kuma Ubangiji ya sanya wata mai alfarma, shi ma ya zamo iyaman linnasi, mai tsayawa ga mutane, mai kariya gare su. Bi ma'anar ashhur, yana nufin asharul harama, watanni masu alfarma, shine Zulqa'ada wa Zulhajja wal Muharram wa Rajab, qiyaman lahum, ya zama kariya gare su, ya zama aminci gare su, da amnihim alqitala fiya, ta yin aminci ga barin yin yaƙi a cikin waɗannan watanni. Wal hadaya, da kuma hadaya, wal qala'ida, da kuma rataye, irin ratayen da ake yi wa dabbobi na hadaya. Mun karanta kwanan cikin hadisi, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai da Aisha tana cewa da hannuna ɗin nan na tafka ratayen da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa dabbobinsa na hadaya, wanda za su rataya musu in za a koro su harami. To duk wannan Allah ya sanya su su ma su zamo aminci ga ma'abotansu. Dan dabba hadaya in an koro ta an rataya mata wannan, to ita kanta ta aminta, ba za a taba ta ba, ballantana wanda yake tare da wannan. Shi yasa ai kaga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka nufo Hudaybiya, ai kaga da aka fito su Quraysh sun ce ba za a shiga Maka ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Usmanu ya shiga cikin garin Makka ya gaya wa Quraishu ya zo domin yin umara ne. Kaga daga baya wasu daga cikin Quraishi da suka zo suka ga dabbobin shugaba da na sahabbai duk an musu rataye, ai kaga suka suna cewa wannan bai kamata mu hana su shiga ba, bai kamata ba, sun nufo ɗakin Allah ne. To haka Allah ya alfarmanta, haka Allah ya sanya ita wannan hadaya da qala'id, haka Allah ya alfarmanta ɗakinsa, Allah ya alfarmanta haraminsa. Amma duk irin wannan alfarmar da aminci da girma da kariya da Allah yi wa haramin Maka da wanda yake cikin haramin da wanda ya ɗauko haramar, bai kai irin haramcin da tsarin da Allah ya yi wa musulmi ba. Yadda alfarmar haramin Allah take, haɗari ne ka taɓa, yadda ya zo cikin hadisi, duk wanda ya taro da wani mummunan abu zuwa ga haramin Maka ko Madina, Fa alaihi la'anatullahi wal malaikatu wan nasu ajma'ina. Tsinuwar Allah tana kansa da ta mutane gabaki ɗaya. Haka in ka taro abun cuta zuwa ga ɗan uwanka musulmi, musulmi haka kawai, duk nau'in cuta ka nufo shi, kai ma da tsinuwar Allah da ta mala'iku a kanka. Dan me? Saboda hadisin Abu Bakrata kwanan nan mun ka karanta cikin Sahihul Bukhari, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama dima'ukum wa amwalukum wa amradu wa a'radukum bainakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Da jininku wani ya taba jinin wani, da dukiyarku wani ya taba dukiyar wani, da mutuncinku wani ya taba mutuncin wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan haramun ne. Haramun ne musulmi ya taba jinin musulmi, haramun ne musulmi ya taba mutuncin musulmi, haramun ne musulmi ya taba dukiyar musulmi haka kawai. Yace ka hurmati yawmikum haza, haramcin kuwa irin haramcin da aka yi wannan yinin lokacin aikin hajji, yinin yana da alfarma. Fi baladukun haza, a cikin wannan garin, yadda aka haramta aka alfarmanta garin Maka ba a nufarsa da sharri, haka shi ma musulmi Allah ya bashi wannan kariyar. Fi yawmikum haza, a wannan yinin naku. Shi yasa akwai abubuwa da yawa wanda suke janyo wa mutum matsala, amma ba a kiyaye su. Ka kiyaye alfarman haramin Allah saboda kana taka tsantsan, amma baka kiyaye alfarman ɗan uwanka musulmi ba. Kar ka manta shi musulmi yadda haramin Allah aka tsananta, aka amintar da wanda ya shiga, aka amintar da haramin, har Aburahata da ya nufo haramin Allah da zai taɓa Ka'aba, ya aka yi masa? Ba ɗirin ababil Allah ya turo suka halaka shi ba, wa arsala alaihim tsairan ababil tarmihim bi jaharatin min sijilin. To haka shi ma fa musulmi yake, kana nufo zatin musulmi da cutarwa, shi ma fa kamar ka nufi yaƙi da Allah ne musulmi. Ga hadisin Ɗabarani da muke yawan faɗa, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aza musliman faqad azani, duk wanda ya cuci musulmi ni ya cuta, wa man azani faqad aza Allah, wanda ya cuce ni kuma Allah ya cuta. Sai muna kula, li ta'lamu, domin ku sani, anna Allah, haqiqa Allah, ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah ya san abin da yake cikin sammai da ƙasai, wa anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah kuma masani ne ga komai. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ku sani haƙiƙa Allah shadidul iqabi ne, mai tsananin kamu ne, kamunsa mai tsanani ne. Wa anna Allah, Allah haƙiƙa gafurun li awliyaihi, mai gafara ne ga masoyansa, rahimun bihim, kuma mai jin kai ne gare su. Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Babu abin da yake kan manzo sallallahu alaihi wasallam illa al-balag, face isarwa. Ubangiji ya umarci shi da yi isan al-iblagu lakum, ya isan muku da saƙon Allah. Shi yasa ya ce hal ballagtu, a ranar da aka yi hajjatul wada'i, hal ballagtu Allahumma shahad. Wallahu ya'lamu ma tubduna, Allah kuma ya san abin da kuke bayyanawa, tuzhiruna min al'amali, abin da kuke bayyanawa na aiki, wa ma taktumuna, da abin da kuke koyewa, ay tukufuna minhu fayujazikum bihi, abin da kuke koyewa kuma Allah zai saka muku da abin da kuka bayyana da abin da kuka boyar, da Allah ya sani. Shi a gurin Allah duk ɗaya ne. Kai ne akwai gaibu da shahada a gurinka. Shi kuma alqur'ani tanazzuli ne, ana magana ne da kai ɗan adam, ana magana da abin da zaka fahimta. Shi yasa kullum suka ji Allah ya ce wa halaqas samawati wal arda, saboda kai duk iya sanin ka tsakanin sama da ƙasa ne, amma akwai abin da ba san ba, akwai abin da ba ƙasa ba, baka sani ba. Duk kewayen da zaka yi baya wuce iya sama, tsakanin sama da ƙasa. Ba za ka shiga cikin malakutun Ubangiji ba ko cikin jabarutunsa, ko wata kimiyya ta zo a shiga cikin malakutun Ubangiji, can a shiga. Allah ya tsare. Shi yasa ake ma zancen iya abin da ka sani tsakanin sama da ƙasa. Na'am, to mu je.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Kul ka gaya musu ya Rasulallah, la yastawil khabithu wat tayyib, ai alharamu, ai abin da yake wato datti shine haram, da tayyib da kuma abin da yake na halal tsarkakakke, la yastawi ba zai daidai ba. Alkhabithu ya ce nan alharamu, wat tayyibu shi kuma alhalal kenan, ba yadda za a yi halal da haram su yi daidai. Ko kuma a'a alkhabisu din ya zamo wanda yake kan tawaye da Ubangiji, wat tayyibu din kuma ya zama cikakken mumini, ba yadda za a yi su daidai. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan shi mummunan, ko da shi wanda yake wato wanda ya tawaye da Allah din, ko kuma shi ita haram din, ko da ta ƙayatar da kai, ba yadda za su yi daidai. Yana faɗa cikin hadisi sahihi, yana cewa hadisin ko Ibn Mas'udin ne, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalil ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Kwatancin wanda yake kan ambatan Allah kullun yake cikin lamarin Allah da wanda baya cikin lamarin Allah kamar rayayye ne da matacce. Shi wanda baya kan lamarin addini ai matacce ne, ko ka gan shi a raye mushe ne, a mushe ne. Wanda baya kan lamarin Allah yake kan sabawa Allah yake abin da ya ga dama, ai matacce ne, zuciya ba imani, ai mutum ya zama matacce. Amma wanda yake da kuma shine hakikanin matsiyaci. Amma wanda yake kan lamarin Allah, yake kan lamarin shugaba, ruhin sai ya cika da soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ga ɗabi'u masu kyau, wannan shine hakikanin rayayye, kuma shine mai arziki, kuma shine lafiyayye. Ko ka gan shi bashi da lafiya, to wannan lafiyayye ne. Shi kuma wancan kafiri wanda baya kan lamarin Allah, ba imani a tare da shi, ko ka gan shi da lafiya, shine hakikanin mara lafiya. Shine akwai wani dattijo ya rasu, wani mutumin kirki, Allah ya saka masa da alheri. Sanda wani dan uwa na'am na'am ya rasu, an san na'am na'am salihin mutum, shi musu ma baya yi. Ana ce man na'am na'am saboda kullun ko me kace masa zai ce na'am, in ma dukansa kai zai ce na'am. To sai ya rasu, wani bawan Allah dattijo sai ya zo yi mana gaisuwa, sai wasu zo suna ta kuka, ko wanda ba Allah ce Allah sarki. Ya ce to ai mu yanzu mu ne abin tausayi, ni mu nake gani matattun. Nace saboda me? Yace yanzu yadda zuciyarmu ta lalace ba Allah a ciki, ai mu matattu ne. Shi kuma yanzu bawan Allah nan da muke masa kyakkyawan ya tafi da imani, ai shi ya samu rayuwa ta hakika, ya tafi ya sadu da Allah da manzon Allah. To haka yake. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu gyara ruhukanmu da sha'anin Allah, mai kawa kuma da kyakkyawar ɗabi'u irin na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan shine ado. Amma mun sa kaya masu kyau da wane ne, ba a kwalliya da ɗabi'u na shugaba ba, ruhi bai ɗabi'antu da haske ba, in ya zama mushe mala. Inda za a yi ma dabi zaka dinga jin warin, suka dinga jin ɗoyinsa. Ai mutum ai suka dinga jin ɗoyinsa. Yanzu kafirin ya zo ya zauna, suka dinga jin ɗoyinsa. Komai tunanin da ya sa wannan na rashin imanin nan, in Allah ya gudu zaka dinga jin wari yake, ɗoyi yake yi. Shi kuma mumini ko bai yi wanka ba, saboda hasken imani suka dinga jin ƙanshin imani, kana ganin hasken imani a tare da shi. Za wata rana shehu nan kaga su da yawa nan in yana ɗakin sa, in mutum ya zo sai ga rufe mutum da faɗa, kai baka sallah ko baka kula da sallah. In ya ce ashe ina, ya ce ƙarya, sai ga mutum ya zo ya ce kuma wallahi kuma shehi haka ne. Sai shi ya ce to ai duk mai sallah kana ganin fuskar sa za ga haske a tare da shi, in mai sallah. Amma duk wanda baya sallah ganin sai ganganin sa wani dusu dusu, ba hasken imani a tare da shi. Na'am, to mu je. Fattaqullaha, ku ji shayin Ubangiji, ya ulal albabi, ya kuma abota hankali, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku za ku rabauta. Na'am, alhamdulillah.
وسلام على المرسلين والحمد لله.